Shugaban da yake ganin ba zai iya jurewa irin waɗannan abubuwan ba, to kawai ya je ya buɗe shago ko kuma ya je shi ya zauna a gonarsa, ya fita daga harkar mutane, ya fita daga harkar karɓar amanar dukiya da rayukan mutane daga hannunsa.
Kana cewa bai aikata laifi ba, bai aikata laifi ba. Akwai bayanai daga can jihar Niger da ke nuna cewa shi wannan ɗalibi ya fito a fili yana ma kwatanta gwamnan da wani ɗan barkwanci da ake kira gwamna Azubike, wadda shi yawanci yana fitowa ne yana yin barkwanci da kamar shi ɗan siyasa ne da ke nuna yadda 'yan siyasa suke karya. Shi kuma wannan matashi ya danganta wancan ɗan barkwanci da shi gwamnan jihar Niger da ma sauran abubuwan da bayanan suka nuna cewa ya kalubalanci gwamnan.
Waɗannan duka zarge-zarge ne, ba a tabbatar da su ba. Ina ga abin da ya kamata a yi shine idan har gwamna yana da ƙorafi ko yana ga an yi wata magana ta ci masa mutunci, kamata ya yi ya ɗau mataki na shari'a. Sunana Isa Sanusi, ni ne daraktan Amnesty International a Najeriya.
Yawa, akwai wata sanarwa da kuka fitar a kan batun wani ɗalibi a jihar Niger da 'yan sanda suka kama shi kan wani zargi da ake mishi cewa ya watsa wasu abubuwa a kafafen yada wato sada zumunta. Wani ƙarin bayani za ka yi mana kan wannan sanarwa da kuka fitar kan wannan matashi?
To, mun samu labari marar daɗi cewa 'yan sanda sun kama shi wannan ɗalibi na IBB University da ke Lapai, wai dan ya rubuta wasu abubuwa a shafin sada zumunta a kan gwamnan jihar Niger. Su 'yan sanda da kuma shi gwamna ɗin akan cewa su gaggauta sakinsa ba tare da wani sharaɗi ba, sannan su fahimta ko kuma da kansu akan cewa duka ɗan ƙasa yana da ‘yanci ya faɗa albarkacin bakinsa akan shugaba. Sannan abin da mu muke cewa shine ba wai muna ƙarfafa mutane ne su yi cin mutunci ko su yi ɓatanci ba. To amma bai kamata shugaba ya riƙa amfani da ƙarfin ikonsa ya nuna cewa shi yana da wata izza wadda take doka ba ta san da ita ba. Kamar misali a yi amfani da 'yan sanda ko a yi amfani da kotu a ciwa mutum mutunci. In kullum gwamna zai riƙa kama wanda suka soke shi, to kaga wata ran za a tarar da duka mutanen jihar ma ko kuma fiye da rabin mutanen jihar ko fiye da kashi 80 duka sai an ɗaure su, saboda kowa yana da kowa yana da damuwarsa. Aikin gwamna ne ya saurari mutane, sannan kuma idan an gaya masa magana komai zafinta ya ɗauka cewa a matsayinsa na shugaba an masa haka ne ba wai don shi shi wane ba ne, an masa ne saboda shi shugaba ne. Akwai abubuwa ya gyara ya gyara, idan babu kuma ya fito ya nuna cewa ga abubuwan da yake yi, ga abubuwan da yake yi wa jama'a. Sannan kuma kada 'yan siyasa su riƙa ɗauka cewar wai dan suna ko suna yaɗa cewa sun yi kaza sun yi kaza, don haka ba wanda ya kamata ya soke su. Ko da a ƙasa da shugabanni sukin su 100%, akwai masu suka, suka mai zafi ma kuwa. Don haka mu muke cewa
To amma ko kun bincika kun gani waɗannan ababe da wannan shi ɗalibi ya wallafa ba su saba wa dokoki na ƙasa ba na cin zarafin mutum a shafukan sada zumunta?
Babu wani saɓawa doka da ya yi, kuma yawanci ana amfani ne da dokan nan ta Cyber Crimes Act ta hanyar da bata dace ba, domin dokan nan kamar yadda ka sani kullum muna korafi akan ta cewa an yi ta ne domin a hana mutane sukar shugabanni, a hana mutane sukar manyan mutane. Mu muna ganin cewa bai kamata haka ta kasance ba. Don haka mu mun yi imani akan cewa wannan shi bai aikata wani laifi ba, kuma sukan da ya yi ko ta wani fuska ko ta wace fuska gwamna da bai kamata a ce an kama shi an ɗaure shi ba. Kamata ya yi su nuna cewa su shugabanni ne na gari kuma suna sauraron mutane. Idan akwai wani korafi na mutane ko kuma mutane suka fusata suka yi magana marar daɗi, kamata ya yi a saurare su, sannan a gyara inda ya kamata a gyara, sannan idan ana wani abu na kirki to sai a ci gaba kuma a ƙara yinsa. Amma ba wai kawai a yi amfani da 'yan sanda a rufe mutum ba. Idan haka ce kowa zai rufe wanda ya soke shi ko ya gaya masa magana marar daɗi, to kaga ka zo kasuwa wata ran ka rasa ma kowa a cikin kasuwar, saboda ba ɗan adam.
Amma kana maganan gwamna ya kama, gwamna ya kama, wani tabbaci kuke da shi cewa gwamna ne ya sa a kama shi wannan ɗalibi, bayan su kansu 'yan sanda abin da rahotanni ke nunawa shine sun ce sun samu ƙorafi ne kan cin zarafin wani a kafafen sada zumunta, shi yasa suka kai ga gayyatar shi wannan ɗalibi Daga bisani suka samu akwai abin da ya kamata su yi bincike suka ajiye shi.
To, a wannan ba shi ne karin farko ba da ake irin wannan, a jihohi da dama irin wannan ya faru. Abin da yake faruwa shine ana fakewa da cewa wani ne ya kawo korafi. Sai a fake a nuna cewa gwamnati bata sani ba, amma yawanci idan kai zurfafan bincike zaka tarar gwamnati ce take sa wasu su je su ce ai sun yi korafi ko wani abu, ko gwamnatin da kanta ce za ta sa a yi wannan abun, amma sai su 'yan sanda a yi amfani da su a ce ai wani ne ya kawo. Sannan idan wani ma ya kawo korafi, ai bai kamata 'yan sanda su saurare shi ba, domin shi wannan bawan bai yi wani laifi ba. Mu a sanin mu kuma a sanin dokokin ƙasa da ƙasa da dokokin Najeriya, babu wani laifin da yi. Kamata ya yi a saurari abin da ya faɗa. Idan ya ce akwai wani abu ko kuma ya faɗi wata magana da ba a ji daɗinta ba, to shi shugaba aikinsa shine ya saurari mutane, amma ba wai ya ce kowa sai ya yaba masa ana yi masa guda ba. Mu a fahimtar mu wannan shine demokradiyya. Duk shugaban da yake ganin ba zai iya jurewa irin waɗannan abubuwan ba, to kawai ya je buɗe shago ko kuma ya je shi ya zauna a gonarsa, ya fita daga harkar mutane, ya fita daga harkar karɓar amanar dukiya da rayukan mutane daga hannunsa.
Kana cewa bai aikata laifi ba, bai aikata laifi ba. Akwai bayanai daga can jihar Niger da ke nuna cewa shi wannan ɗalibi ya fito a fili yana ma kwatanta gwamnan da wani ɗan barkwanci da ake kira gwamna Azubike, wadda shi yawanci yana fitowa ne yana yin barkwanci da kamar shi ɗan siyasa ne, da ke nuna cewa yadda 'yan siyasa suke karya. Shi kuma wannan matashi ya danganta wancan ɗan barkwanci da shi gwamnan jihar Niger da ma sauran abubuwan da bayanan suka nuna cewa ya kalubalanci gwamnan.
Waɗannan duka zarge-zarge ne, ba a tabbatar da su ba. Ina ga abin da ya kamata a yi shine idan har gwamna yana da ƙorafi ko yana ga an yi wata magana ta ci masa mutunci, kamata ya yi ya ɗau mataki na shari'a. Matakin shari'a shine ya shigar da yaron nan ƙara, sai a je gaban kotu. Kotu ita ce za ta tabbatar ko akwai cin mutunci ko babu. Amma a yi amfani da 'yan sanda a kama mutum a je a rufe shi, sannan a yi masa rufe wanda yake ya saba wa doka, ya saba wa ka'ida, shine abin da mu muke damuwa a kansa. Ya kamata a bi doka. Mu ba mu ce idan mutum ya yi laifi kar a hukunta shi ba, amma abin da muke cewa shine a maimakon a riƙa amfani da 'yan sanda ana tsorata matasa, ana hana su faɗin albarkacin bakinsu, idan mutum ya yi ko shi wannan matashin ana ganin ya yi wani abu da bai dace ba, kuma akwai tanadin doka akan abin da ya, to a kai shi kotu mana. Me yasa aka ce aka tsare shi a hannun 'yan sanda?
To yanzu takamaime wanne ɗaya kuke so a yi daga ciki, a kai shi kotun ne ko kuma dai a sako shi kamar da ka faɗa da farko?
Kawai a sake shi ba tare da wani sharaɗi ba, ba tare da wani ka'ida ba, ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan shi gwamna mutanensa su sani akan cewa hidimar al'umma dole ne za a gaya maka magana, za a gano kurakuranka a faɗa. Sannan idan aka yi abin kirki ma ana faɗa. Don haka idan lokacin da wani ya gaya maka maganar da bata ko kuma ya soki yadda kake tafiyar da mulkin ka, to bai kamata ranka ya ɓaci ba, domin akwai dubbai da suke yaba maka. Don haka mu muke ganin akan cewa ya kamata a bawa matasan Najeriya dama ta yadda za su iya tsoma bakinsu a cikin harkar mulki. Sannan kuma muna so a zama ana mutunta doka. Idan mutum ya ce ya wane ya gaya mun magana kuma ni ina ga wannan abin cin mutunci ne, akwai tanadin doka, dokokin Najeriya da za ka iya kai shi kotu ka caje shi. Idan kotu ta ce wannan magana banza ce, za ta iya watsi da ita, ko ba gwamna ba kowa ya shigar da ita. Saboda haka mu muna ganin cewa kamata ya a riƙa bin tsari da doka, amma ba wai a riƙa nuna mutane ƙarfin iko ba. Yanzu wannan abin da ya faru zai iya tsorata matasa da dama da suke da ƙorafi na ainihi mai kyau wanda yake da tasiri, ba za su iya fitowa su faɗa ba. To idan mutane kuma ya zama na cewa an rufe musu baki ko an tsorata su da kaman 'yan sanda, an hana su su faɗi albarkacin bakin su ko su yi suka akan yadda ake tafiyar da mulkin su, to ba demokradiyya ake ba kenan, an koma kama karya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.